Ya Allah Ubangiji, mun roƙi ka sauƙi, kawo ɗaukinka ya ta'ala shiyar arewa.
To ashe nan wajejen ne 'yan sa kai su kuma suka lallaɓe, sai suka fara harbi. To da suka fara harbi, sai su ma suka fara mai da martani. To a nan gurin ne su sauran waɗanda aka kamo mu da su duk suka samu suka sullube. Ko ni ma a lokacin da na sullube, to amma kuma suna riƙe da hannun ita wannan yarinyar ta. Saboda haka sai na ga ba dalilin da zai sa in tai, ko ma na tafi ban tafi ba. Shikenan aka yi harbe-harbe, har ma aka harbi wani ɗan sa kai a ƙafa.
Duk girman ƙasa da ƙasaitar arzikinta, duk kuma ci gabanta ko tarin dukiyarta, duk in babu kwanciyar rai an kassara ta, don harkar rashin tsaro na iya wargaza ta, don haka ne nufin kira ga mutanen arewa.
Da sunana Ahmad Abdulkadir, kuma ni mutumin Bakori ne. Na yi ritaya daga aikin gwamnati kamar shekara 3 da suka wuce. Na yi aiki da National Broadcasting Commission, wato hukuma mai kulawa da ayyukan gidajen rediyo da talabijin, har na kai matsayin darakta, sannan ne ritaya a hijira ta 2018. To abin da ya faru ranar da wannan ibtila'i ya same mu, na dawo gida kusan lokacin magariba. A lokacin akwai hadari. Sai na dawo gida, na alwala, na fita masallacin unguwa, muka yi sallar magariba kuma muka hada da isha'i a lokacin saboda akwai hadari. To muka dawo gida da wuri, na zanna muna kallon talabijin da iyalina, 8 da wani abu kawai sai na ji wani yaro na ɗan shekara kamar 11 ya rugo da gudu cikin falo, ya ce yana ihu yana cewa, "Kidnappers, kidnappers." Ca nike ma abin wasa yake ko kuma a talabijin ya gani ko wani abu haka. Yana faɗin haka sai na fara jin harbi. Sai ina tsaye kicin a lokacin da ni da matata na kicin ita ma. Sai na yunkurin buɗe ƙofar back door ɗin nan in fita ta can. Sai matata ta ce, "Kakka fita, kada su harbe ka." Duk da haka sai na leƙa na kalli wajen gate, sai na ga su wajen biyar sun taso haka da bindigogi. Sai na koma ciki, sai na tsaya na jira su. Ina komawa suna shigowa cikin falo, sai suka daga bindiga suka ce mu zauna ko kuma su harbe mu. Shikenan muka zauna, suka shiga cikin gidan suka dudduba ɗakuna, sannan sai suka dawo suka ta samu da ni da matata da wata matan makwabcina da kuma ɗiyata 'yar shekara 16, ana ce mata Laila. Sai suka ta samu zuwa waje ƙofar gida za su tafi da mu. To daga nan sai suka tambaye ni, duka waɗannan biyun mata na ne? Sai na ce eh, saboda na san in na ce masu a'a, kila za su ce ma ɗaya su tafi gidanta ita ma, ko kuma su ce ina mijinta, in ba su gani shi ba kila su tafi da ita. Saboda haka sai suka ce to. Sai wani cikinsu ya ce su sauran matan su koma, da ni da Laila mun isa, tunda duk gida ɗaya ne. Shikenan aka ta samu, aka je wajen wata gona nan bayan unguwarmu, da yake kusan mu ne ƙarshen gari, ba nisa zuwa gonaki. Sannan bayan nan sai na iske sun tattaro wasu mutane daga wasu gidajen. Sai muka je har gidan ƙarshe. Gidan ƙarshe ne suka yi ƙoƙarin, suke ta ƙoƙarin ɓalla ƙofa saboda mai gidan ya ƙi buɗewa. Suka tattara mu zuwa gona kusa da wurin, suka tsare mu. Sai suka ɓalla gidan, suka hiddo mai gidan shi ma. Shikenan sai suka haɗa mu suka tasa mu. Su wajen kamar 21 ne.
Akan babura kenan?
Ba akan babura ba, a ƙasa. Ai ba su zo da babura ba. Kuma su 21 ne, ɗaya kaɗai ke ɗauke da adda, shi ne kaɗai bai da bindiga, amma duk sauran suna da bindigogi. Sai suka ta samu cikin gonaki da daji, muka yi ta tahiya, muna ta tahiya, mun ɗan yi nisa, sai suka ga ɗaya wannan wanda suka ɓalla gidan shi na ƙarshe ɗin nan yana ɗange shi haka, bai iya tafiya sosai.
Mahara na kashe mutum gun neman abinci, masu harin fa har masallaci, har a coci, misa, har a shaguna da wurin kasuwanci. Masu akal su gane kullin da ake kitsawa. Ziyara ta a Borno ta ƙarfafa zulumina, zaluncin harin kamar na jihohinmu daina. Za ka ga duk irin ta'addancin dai gudana, za su yi garkuwa, kisa, har da gari su ƙona. Zallar masu kai harin ba su raga kowa.
Suka ce me ya same shi? Ya ce ai ya taɓa samun rauni a kafa. Sai suka ce to ba zai iya wannan doguwar tahiya da za a yi ba, saboda haka sun idan ya alkawarin zai aika masa da kuɗi, to za su bashi ya tafi. Nan gurin ya masa alkawari, sai suka sallame shi. Sai muka ci gaba, mu tara ne suka taso. Da aka sallame shi sai muka koma mu takwas. Shikenan suka ta samu daji, muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya, sai ruwa ya ɓarke, ana ta ruwan sama, gashi ba takalma. Sai muka ashe a lokacin kuma su mutane a can gida sun tada jami'an tsaro da 'yan vigilante na suka yi ƙoƙarin cewa a bi a tarbo mu. To sun san cewa akwai labi da ake bi tun daga nan har a bulla hanyar Ɗanja. To sai suka ɗauki motoci, sai suka zagaya ta can, suka je kan hanyar Ɗanja ɗin, suka daidai wajen Jiba, sai suka kafa, 'yan sanda suka kafa gate, suna haskawa da torchlight haka, suna tattara motoci, suna checking. Daga gabansu kuma can hanyar Ɗanja sai 'yan vigilante suka ɓoɓɓoye su kuma a nan. To mun taho za mu bullo daidai wajen inda 'yan sandan suke, sai suka hango 'yan sanda na haska torchlight, sai suka kauce. Muka ci gaba da bi cikin daji. To da muka je sai suka ƙara bullowa ta wajen ɗaya hanyar da za a tsallaka titi a ci gaba da tafiya. To ashe nan wajejen ne 'yan sa kai su kuma suka lallaɓe, sai suka fara harbi. To da suka fara harbi sai su ma suka fara mai da martani. To a nan gurin ne su sauran waɗanda aka kamo mu da su duk suka samu suka sullube. Ko ni ma a lokacin da na sullube, to amma kuma suna riƙe da hannun ita wannan yarinyar ta. Saboda haka sai na ga ba dalilin da zai sa in tai, ko ma na tafi ban tafi ba. Shikenan aka yi harbe-harbe, har ma aka harbe wani ɗan sa kai a ƙafa, ko kuma jin ciwo ya yi ne. To da ƙura ta lafa suka taso mu, muka tsallaka titi ɗin. Muka je wajen wani gini wanda asibiti ce ta Jiba, ƙauyen Jiba. Muka tsaya nan gurin. To a lokacin ne sai suka gane cewa duk sauran mutanen da suka tattaro sun sulale.
Ku kaɗai kuka rage?
Sai mu kaɗai muka rage.
Daga kai sai 'yar wajen nan?
Daga ni sai ita sai su sauran. Shikenan suka ji haushi, suka fara zage-zage, suka ce bari ma su koma sai sun kamo wa'annan ɗin. To daga nan kuma wasu cikinsu suka ba da shawara a dai bari. Shikenan sai suka dawo suka haƙura. Sai muka ci gaba da tahiya, ana ta ruwa, ana ta ruwa, sai da muka ɓalla, muka kusan ɓalla wajen hanyar Zaria, titin Zaria, tsakanin Zaria zuwa Huntuwa. To akwai wasu shuke-shuken turare a bakin hanya ɗin, inda ma na gane cewa hanyar Zaria ne. Lokacin kuma safiya ta kusan yi ma. Muka iso wajen wannan turare.
Kusan yinin daren ku kwashe kuna tafiya?
Ai tahiya muka ta yi ba tsayawa har sahe.
Kuma ba takalmi a ƙafafunmu. Shikenan, na ta roƙonsa, na ce su saki yarinyar nan tun ma lokacin da suka sallami wancan mutumin. Na ce su sake ta tun da ni gani ni mata duk inda za a sai mu ji. Suka ƙi yadda. Shikenan, sai muka bulla wannan wuri, sai muka ratsa wannan shuke-shuken turare, muka wuce shi, muka ratsa wata gonan masara, sai da aka je tsakiyarta.
In mun lura yau abin nan ya shafi kowa, in folis kake a yau an kashe folisawa, in ma soja ne da dama mun gansu gawa, in mulki sarakuna an yi ta kakkashewa, in ma ba ruwanka to babu wurin fakewa. Ba wani janibin da bai kuka rashin tsaro ba, ba wani ɗan arewa bai kwana da fargaba ba. Bambancin da mu muke su ba su rarrabe ba, babu ruwansu 'yan ta'adda ba su san da shi ba, ba kiristi kaza musulmi suka karkashewa. Kowa yau ana kisa mi an namu kuri, kama kubiron da fulɓe har challa kaza ka nuri, katafawa jukun tibi tuni sun yanka gwari, kai ɓace ma ci bade ci kubo ga ogori. Kun ga ashe rashin tsaron nan ya shaƙe kowa.